محمد نبينا بنور وادينا.
Mai sauraro, Assalamu alaikum. Menene hukuncin yin fitsari a tsaye a addinin Musulunci? Wanne suna ne Ismullahil A'azam? Idan mutum zai ciyar da miskini, zai iya ba almajirai? Kaɗan kenan daga cikin tambayoyin da shirin Tambaya Mabuɗin Ilimi na wannan lokacin ya ƙunsa, wanda ya saba zuwar muku daga sashen addinin Musulunci na wannan gidan rediyo. Sunana Habib Ja'far Madobi, kamar kullum muna tare da Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa wajen amsa tambayoyin.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu.
من وفى بعهوده مين غير طه نبينا.
Za mu fara da gabatar muku da bayanai inda malam zai faɗakar da mu bayani mai taken hali na gari jari. Kyakkyawan hali na farko da malam zai tunatar da mu a kansa yau shine kyautatawa, wato al-ihsan.
Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai, salati da ɗaukaka da aminci marasa iyaka su tabbata bisa shugabanmu Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da iyalansa da sahabbansa baki ɗaya. Hali na gari jari. Hali na farko shine ihsani. Allah subhanahu wa ta'ala a cikin Suratun Nahali ya ce, Inna Allaha ya amuru bil adli wal ihsani. Allah yana umarni da tsayar da adalci kuma yana umarni da kyautatawa, wa ita izil qurba, da kuma ba wa ma'abota kusanci haƙoƙinsu, wa yanha anil fahsha'i wal munkari wal baghi. Allah yana hani ga barin alfasha da abin ƙi da kuma zalunci, ya izukum la'allakum tadhakkarun. Allah yana muku wa'azi domin wato ku tuna. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, Inna Allaha katabal ihsana ala kulli shay'in. Allah ya rubuta kyautatawa a bisa komai, komai Allah ta'ala yana so a kyautata shi. Sannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, an tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ko manzon Allah ya tambayi Jibrilu menene ihsani? Ya ce ihsani an ta'budallaha ka annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Ihsani shine ka bauta wa Allah kamar kana ganinsa. In baka ganin Allah saboda bai yadda ka gan shi a nan ba, to fa shi haƙiƙa Allah yana ganin ka. Don haka ka yi mu'amala da shi ta irin wanda yake ganin ka kake ganinsa. To sannan akwai kyautatawa zuwa ga iyaye, shi ma an kira shi ihsani, kamar yadda Allah ta'ala ya ce wa bil walidaini ihsana, a kyautatawa iyaye. Qul ta'alu atlu ma harrama rabbukum alaikum alla tushriku bihi shay'a wa bil walidaini ihsana, a kyautatawa iyaye. An tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wani aiki ne yafi daraja, ya ce yin sallah akan lokaci. Aka ce me? Yace sai kyautatawa iyaye. Sannan kuma kyautatawa zuwa ga makoci. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce wanda duk yayi imani da Allah da ranar lahira to ya kyautatawa makocinsa. Sannan akwai kyautatawa zuwa ga marayu da maskinai, kamar yadda Allah ta'ala ya faɗa, wa iza akhadna mithaqa bani isra'ila la ta'buduna illa Allah wa bil walidaini ihsana wa dhil qurba wal yatama wal masakini wa qulu lin nasi husna wa aqimus salata wa atuz zakata thumma tawallaytum illa qalilan minkum wa antum mu'ridun. Allah ya ce mun riƙe alƙawari ga bani Isra'ila cewa kada ku bauta wa kowa sai Allah, ku kyautata wa iyaye, ku kyautata wa ma'abota kusanci, dangi da ‘yan uwa, ku kyautata wa marayu, ku kyautata wa talakawa, kuma ku faɗi magana mai kyau ga mutane, ku tsayar da sallah, ku ba da zakka. Sannan sai da yawa daga cikinku suka ba da baya alhalin suna masu bijirewa. Wani mutum ya tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce zuciyarsa ta bushe. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ka je ka shafi kan maraya, ka ciyar da miskini, sai zuciyarka ta yi laushi. Wata ruwayan ya ce wani mutum ya kawo ƙara wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa zuciyarsa tana bushewa. Sai manzon Allah ya ce kana son zuciyarka ta yi laushi kuma buƙatar ka ta biya, to ka ji tausayin maraya, ka shafa kansa, ka ciyar da shi daga abincinka, zuciyarka za ta yi laushi kuma buƙatar ka za ta biya. Sannan akwai kyautatawa a cikin mu'amala da zamantakewa da mutane. Allah ta'ala ce wa ahsin kama ahsanallahu ilaika, ka kyautata kamar yadda kai ma Allah ya kyautata maka. Inna Allah ya'muru bil adli wal ihsan inna rahmatallahi qaribun minal muhsinina. Rahama Allah dab take da masu wato kyautatawa a cikin mu'amala da zamantakewa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce Allah ya ji kan bawa mai sauƙi a wajen siye, Mai sauƙi a wajen siyarwa. Wato ya siyo da sauƙi, shi ma ya siyar da sauƙi. Kada ya fake cewa ai dala ta tashi. Mai tallan asuwaki ma sai ce maka ai dala ce ta tashi. Wani ya ce ya ga mai asuwaki zai siya, sai mai asuwakin ya ce ya ƙara kuɗi, ya ce ai dala ta tashi.
Akan asuwaki.
Akan asuwakin dala ta tashi. Haka wani ya ce ya je shi ma ya masa aski, shi ma sai aka ƙara ma kuɗi, da ya magana sai aka ce wai dala ce ta tashi. To me haɗa tashin dala kai da zaka wa mutum aski yanzu?
Haka ne.
To saboda haka wannan rayuwar da kowa yake so sai ya yi kuɗi, sai ya yi rashin imani, sai ya yi ɓoye dukiya, sai ya yi kaza, sai ya tada farashin kaya, sai ya yi arziki cikin gaggawa. To wannan ba rayuwa ce da ta dace da koyarwa addinin Musulunci ba. Manzo Allah ya ce wanda Allah yake so, rahimallahu sahalal bai'i sahalal shira'i. Allah yana son mutum mai zuwa ya siyo da sauƙi, in ya tashi siya wa mutane shi ma ya musu sauƙi kamar yadda aka yi masa sauƙi. To sannan kuma akwai kyautatawa zuwa ga wanda ya munana maka. Shi ba wanda ya munana maka ka kyautata masa. Kamar yadda Allah ta'ala ce wala tastawil hasanatu wala sayyi'a. Da fa mummuna da kyakkyawa ba za su yi daidai fa. Idfa billati ya ahsan, ka tunkuɗe mummunar da aka yi ma da abin da ya fi kyau. Fa zallazi bainaka wa bainahu adawatun ka annahu waliyun hamim. Sai ka ga wanda yake da tsakaninka da shi akwai kiyayya, in kana kyautata masa sai ka ga ya dawo masoyi, ya zama majibinci. Sannan kuma wanda ya kyautata maka shi ma ka kyautata masa. Hal jazaul ihsani illa al ihsan. Wato babu sakamakon kyautatawa face kyautatawa. Hakanan kuma yana daga cikin ihsani a cikin maganganun mutum ya zama yana ihsani, wato yana faɗa magana da ta dace, kamar yadda Allah ta'ala ce wa qul li ibadi yaqulu allati hiya ahsan, ka gaya wa bayina su dinga faɗar abin da ya dace. Hakanan ko jayayya za a yi da kai akan wata matsala, to ka yi da hikima kuma ka yi da abin da ya dace. Allah ta'ala ce wa jadilhum billati hiya ahsan. Hatta dabbobi ma akwai kyautatawa tsakaninka da su. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce inna Allah katabal ihsana ala kulli shay'in fa iza qataltum fa hasinul qitlata. Wato in za ku kashe abu ma ko za ku yanka abu, to ku kyautata wajen yankawa, kada mutum ya yi cin zali ga dabba, ko da yana ganin dabba ce, a yi amfani da wuƙa da kusasshiya wajen yanka ta. To yana daga cikin kyautatawa da Allah yake so mu yi, ya zama cewa wato mun kyautatawa kowa da kowa. To malamai suka ce ihsani dai shine ka kyautata mu'amalarka kai tsakaninka da Allah, mu'amalarka da Allah ta yi kyau. Sannan mu'amalarka da bayin Allah ma ta yi kyau, wanda bayin Allah nan su ne muka kasa su wajen kashi 9, wanda suka fara ‘ya'yanka da matanka da iyayenka da danginka da maƙotanka da abokanka da malamanka da shugabanninka, kai hadda maƙiyanka ma, kai hadda dabbobi ma in kana tare da su. Duk waɗannan suna cikin abin da ya kamata a ce ka kyautata mu'amala da su, ka kyautata kyakkyawan zamantakewa ta yadda ba cuta babu cutarwa. Da haka Allah ya ce inna Allaha yuhibbul muhsinina, Allah yana son masu kyautatawa. Allah ko ba zai ce yana son ka ba sai ya tabbatar siffan nan da wato ya ce ka siffatu da ita siffa ce mai daraja. Da haka Allah yana son masu kyautatawa, don haka kowa ya ƙoƙari ya shiga cikin wannan siffa domin ya dace da soyayyar Allah. Allah ya sa mu a ciki.
Amin, amin ya Allah. Malam, za mu fara shirin tambaya mabuɗin ilimi da tambayar da ke cewa assalamu alaikum. Akaramakalla, idan zan ciyar da miskinai a madadin azumin da na sha saboda rashin lafiya, zan iya baiwa yara almajirai ko kuwa sai manyan mutane magidanta? Sannan kuma idan zan iya ba yaran, zan iya ware almajiri ɗaya in riƙa bashi har in gama?
To abin da ake kira ciyarwa wacce take tsayawa a matsayin azumi da mutum ya kasa saboda larura zaunanniya da za ta sa mutum ya sha azumi ya kasa biya. Domin dole da farko dai mu ji ma suwaye tukunna ya kamata su sha azumi, kuma suwaye za su rama, suwaye za su ciyar, suwaye ba za su rama ba, suwaye ba za su ciyar ba. Abinda malamai suka ce mutum 12 ne a shari'a aka yi musu sauƙi su sha azumi. Wasu daga cikinsu akwai ramuwa a kansu, wasu daga ciki babu ramuwa a kansu, wasu kuma ciyarwa za su yi a bakacin ramuwar. Guda biyu daga ciki mace mai ciki da mace mai shayarwa. Idan mace tana da ciki ya zama cewa cikin zai ba ta wahala idan ta yi azumi, ko yana ba ta wahala in ta ɗau azumi, ko kuma tana shayarwa idan ta ci gaba da wato yin azumi ɗan ba zai samu nonon da zai ishe shi ba, zai jigata, ita ma za ta jigata. To saboda tausayin addinin Musulunci ga ɗan da ke ciki da kuma jaririn da ake shayarwa, aka yarda ta sha azumi. In ta sha azumin, to malamai Sun ce su biyun kowace za ta iya rama azumin, sannan za su iya ciyarwa a bakacin wannan azumin. Wacce take cewa misali irin matar da ta haihu ta yaye sai kuma wani cikin, da ta yaye sai wani cikin, kaga ba ma lokacin azumi, daga ciki sai goyo, daga ciki sai goyo, wanda ake kiransu masu kwanika. To irin wannan abin da ya fi mata sauƙi shine ta ciyar da miskini guda ɗaya plate ɗaya in dafaffe ne, in ba dafaffe ba ne mudu ɗaya, wato a raba kwano na shinkafa huɗu a ba mutum 1/4 na wannan kwano ɗin, shine a bakacin wato wannan ciyarwa ɗin. To haka nan kuma akwai mata guda biyu masu bin waɗannan, shine mai jinin al'ada da kuma mai jinin biki. Idan mace ta sha azumi saboda ta yi jinin al'ada a cikin azumi a lokutan azumin, to sai ta ƙirga kwanakin da ta yi jinin al'adan, bayan azumi sai ta rama su. Haka matar da ta haihu jinin biki yana zuba, sai ta sha azumin saboda mai jinin biki ba ta ɗaukan azumi. Iya kwanakin da ta yi jinin bikin nan har zuwa lokacin da ya ɗauke sai ta ƙirga kwanakin. Bayan sallah idan jinin ya ɗauke ta samu lafiya sai ta rama. Kaga an samu huɗu kenan. Sannan akwai matafiyi da mara lafiya, sun zama shida. Matafiyi shine wanda ya tsinci kansa a halin tafiya. Mutumin da yake halin tafiya an masa sauƙi ya sha azumi, kuma in ya ga dama zai iya yin azumin, musamman idan tafiyar ba mai tsanani ba ce. Idan ku tafiyar mai tsanani ce, ba a yadda ya ɗau azumi ba, saboda wani mutum ya ɗau azumi a lokacin tafiya kuma ya zo ya jigata sosai har ya faɗi, ana masa wato inuwa, ana masa fifita. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hango shi ya ce, me yake faruwa a can? Aka ce wani mutum ne ya ɗauko azumi kuma azumin yake wahalar da shi. Ya ce laisa minal birri as-siyamu fi safari, baya cikin nagarta mutum ya ɗauko azumi a lokacin tafiya, musamman ga wanda zai ba shi wahala ko zai ba shi tsanani. Amma idan mutum ya san babu wani tsanani ko ya ɗau azumin, to an halasta masa ya ɗauka, saboda hadisin da ya zo a Bukhari da Muslim cewa sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama sun kasance a lokacin tafiya sukan ɗau azumi, wasu ba sa ɗauka, wasu na ɗauka. Kuma wanda suka ɗaukan ba sa ganin wanda ba su ɗaukan ba ba su kyauta ba, kamar yadda waɗanda ba su ɗauka ba sa ganin waɗanda suka ɗauka ɗin wato su ma ba su kyauta ba. Wasu na yi, wasu ba sa yi, haka ake tafiya. To sannan wato na bakwai da takwas shi ne mahaukaci da yaro. Shi mahaukaci ba ma azumi a kansa, tunda ma babu hankalin da za a ɗora masa shari'a saboda shi. Shi kuma yaro bai riga ya balaga ba, sai dai a koya masa azumi don reno da horaswa, amma ba don wajibi ba. Sannan na tara da na 10 shine tsoho ko tsohuwa wanda sun yi shekaru sun tsufa, ba za su iya yin wato wannan azumin ba, da kuma mai ciwon farfadiya. Wanda yake da ciwon farfadiya shine wanda kawai sai ga ya faɗi, sai bayan awanni ya farfado. To in ya samu irin kansa wannan, in ya farfado kawai ya ci abinci, azumin ya kare, kamar yadda Abdullahi dan Umar yana da irin wannan farfadiyan, kamar yadda ya zo a Muwatta Malikin, in ya farfado sai ya ci abincinsa kawai, baya kuma ya sake wannan azumin saboda wannan ciwon. Sannan akwai kuma wanda yake a mai ciwon kishirwa ko mai ciwon yunwa, shine na 11 da 12, wanda da ya samu kansa a wata larura da baya iya ɗaukan awanni bai ci abinci ba, ko ba iya ɗaukan awanni bai sha ruwa ba. To idan mutum yana da irin wannan larurar kuma aka tabbatar cewa lalle in yi azumi zai jigata ko zai nakasta ko zai mutu, to shikenan sai ya dinga ciyar da miskini a bakacin wannan azumin nasa. Hakanan shi ma tsoho ko tsohuwar da suka tsufa tukuf ba za su iya azumi ba saboda shekaru, su ma sai su dinga ciyar da miskini kullum aka kai azumi a ba da mudu ɗaya, inda fafe ne a ba da plate ɗaya, a dafa abinci mai kyau da nama da komai a ba mutum plate ɗaya. Da haka kenan za a iya ba, in an ce mutum ya haɗa mace, ya haɗa namiji, ya haɗa babba, ya haɗa ƙarami, in dai ba ƙarami wanda ba zai iya cin abincin ba ko bai fara cin abincin ba, ko in ka ba shi abincin ba zai ci ba. Saboda haka sai ka ba mutum wanda ya isa ya ci abinci.
Masha Allahu. Tambaya ta gaba ta fito daga Sani Kurna a Kano, da shi kuma yake so ya san hukuncin yin fitsari a tsaye, ya ce halal ne ko haram?
To fitsari a tsaye da fitsari a tsugunne duka sun tabbata kafin zuwan addinin Musulunci, ana yin fitsari a tsaye, ana yin fitsari a zaune. Da haka da Musulunci ya zo ma bai hana a yi fitsari a tsaye ba, bai hana a yi fitsari a zaune ba, amma ya fi rinjayar da a dinga yin fitsari a zaune. Wadda haka ya halasta kenan mutum ya fitsari a tsaye, musamman kuma in ya je gurin da al'adan mutanen gurin don ka yi fitsari a tsaye ba wani abun kallo ba ne. Kamar yanzu mu kaga yanzu al'adar mu ta wannan ƙasa tamu da wannan yanki namu, an riga an raba fitsarin nan. Mu musulmi muna tsugunawa, A waɗannan kuma suna yi a tsaye, don haka ma an kai fitsari a tsaye sai a ce kaga arne, wato arne shi yake yin fitsari a tsaye.
A tsaye, na'am.
Haka al'adar mu ta nuna, duk da ba musulunci ya faɗa haka ba. To in ka je gurin da idan ka yi fitsari a tsaye ba wani wanda zai ji wani abu, haka ma kowa yake yi, da malamai da 'yan kasuwa da shugabanni, ko haka yake, dan ka yi kaga ba wani abu.
Haka.
Amma in ka je inda in ka yi a tsayen za a ganka da baka da kima ko baka da daraja ko ana ga baka kyauta ba, to tun da dai ba wajibi ne ba ne, ba kuma dole ba ne, ba kuma wani mustahabbi ba ne, to kaga sai ka yi a zaunen yafi. Da haka abin da za mu ce dai, fitsari a tsaye da zaune duka akwai hadisai da suka tabbatar da cewa za a iya fitsari a tsaye, za a iya fitsari a tsugunne, amma yi a tsugunne ya fi, kuma ya fi yawa, kuma ya fi rinjaye. Za ka sai mutum ya lura da al'adar inda yake da kuma inda zai zame masa alheri. Kada ka yi fitsari a tsaye a inda al'adar mutane ba ta nuna mutanen kirki suna yin fitsari a tsaye ba. In ka je ko gurin da ake yin fitsarin a tsaye, kaga duk mutane haka suke. Akwai ƙasashe da yawa da muka shiga muka tarar wajen fitsari a zaunen ma babu.
Haka.
Duk a tsaye suke wajen fitsarinsu, duk a tsaye ake. Kuma kowa haka zaka ga ya zo yayi malami a haka zai yi, dan kasuwa haka zai yi, shugaba. To kai ma kaga ba wani abu, kai ma sai kai kawai.
Haka ne.
Amma in ka dawo inda kuma kaga cewa masu yi a zaunen su ne masu daraja da kima, to kaga sai ka tsuguna ka yi.
Haka ne. Idan ya kama mutum zai yi a tsaye ɗin, akwai abubuwan da zai kiyaye haka wajen ɓata jikinsa?
Ai ko a tsaye ko a zaune, abin da ake so a kiyaye dai ga mai fitsari abubuwa guda biyu ne mahimmai, kuma su ne masu hatsari. Na farko, a ga al'aurarka. Na biyu, fitsarin ya taɓa jikinka.
Na'am.
Idan mutum ko a tsaye zai fitsari ko a zaune zai yi, in dai bai kiyaye abubuwan nan guda, wani a tsugune yake amma kuma sai ka ga ana ganin al'aurarsa saboda ya kwaɓa wandonsa kuma bai shiga sutura inda za ta suturce shi ba, ana ganin al'aurarsa kuma fitsarin yana dawowa yana ɓata shi. To wani kuma a tsayen zai yi sai ka ga kuma bai ɓata shin ba. So da haka abin da ake so mai fitsari ya kiyaye, kada wani ya ga al'aurarsa, sannan kada fitsarin nan ya dawo jikinsa ya ɓata shi. Domin akwai wanda aka ga ana masa azaba a cikin kabari. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya wuce kabari guda biyu, ya ce duk ana musu azaba. Yace ɗaya la yastatiru, wata ruwaya la yastanzihu, la yastatiru min al-bauli, in zai yi bawali baya sa sutura yadda ana hango al'aurarsa. Kaga wannan tsiraici yake ne, ya zubar da mutuncinsa tunda yayi tsiraici.
Haka.
Sannan na biyu kuma la yastanzihu, baya tsabtata daga fitsarin, wato taratsatsin fitsarin da feshinsa yana dawowa yana ɓata ma jiki ko yana ɓata masa tufafi. Kaga zai tashi ya je ya sallah da najasa a jikinsa.
Na'am.
Kaga duk guda biyun hatsari ne, ko a ga al'auran mutum ko kuma fitsari ya masa feshi, ya masa taratsatsi, ya dawo ya ɓata ma jiki. To ko a yaya za ka yi fitsari, in dai akwai illan nan guda biyu, to ka kiyaye waɗannan, su ne mafi hatsari. Sannan abu na uku kuma a ce fitsarin ma bai fita gaba ɗaya ba. Domin akwai wanda in yana fitsarin a zaune ko yana tsaye ba zai samu damar da zai ƙare fitsarin gaba ɗaya ba sai ya tashi a haka. To kaga in ya tashi zai tashi yana yoyon fitsari, fitsari yana ɗiga don bai gama ɗigewa, bai gama zuba ba.
Na'am.
Da haka waɗannan su ne manya-manyan hatsaruka guda uku: mutum ya tashi bai gama fitsari ba, sannan kuma ya fitsarin ya dawo ya ɓata jikinsa, sannan na uku kuma ana ganin al'aurarsa.
Na'am. Dan Allah malam, wanne suna ne sunan Allah da ake kira Ismullahi Al'azam?
To al-ismul a'zam ko mafi girma a cikin sunayen Allah, an samu hadisai guda huɗu daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wanda ko dai ya karanta da kansa ko kuma wasu daga cikin sahabbai suka karanta, annabi ya ce sallallahu alaihi wasallama sunan Allah mafi girma yana ciki. Hadisi na farko, annabi sallallahu alaihi wasallama ya karanta aya nan ta cikin suratul Baqara, wa ilahukum ilahun wahid la ilaha illa huwar rahmanur rahim. Sai annabi ya ce sunan Allah mafi girma yana nan gurin. To da aka duba sai aka ga sunayen Allah a nan guda uku ne. Ilahukum ilahun wahid, kaga alwahid ya zo, la ilaha illa huwar rahmanur rahim, arrahmanur rahim kuma ta zo, an samu wahidu da arrahmanur rahimu. To sannan a guri na biyu kuma sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ku bincika sunan Allah mafi girma yana gurare uku a cikin Alkur'ani. Cikin suratul Baqara, wato a cikin ayatul Kursi, Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Sannan da kuma cikin suratu Daha, wa anatil wujuhu lil hayyul qayyum. Sannan sai kuma cikin farkon suratu Ali Imran, alif lam mim Allahu la ilaha illa hu al hayyul qayyum.
A gurare uku kenan, Suratu Ɗaha da Suratu Ali Imran da Suratu Baqara, ko Suratu Baqara da Suratu Ali Imran da Suratu Ɗaha. Waɗannan gurare ya zo Alhayyul Qayyum. Kaga in ka haɗa da waɗancan guda uku an samu biyar kenan. Ga Alhayyu, Alqayyumu, ga Alwahidu, ga Arrahman, ga Arrahim. Kowanne annabi ya ce ismullahi azam ne. Sannan wani sahabi ya zo ya karanta wata addu'a. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, na rantse da Allah wanda rayuwata take hannunsa, ka kira Allah da sunayensa waɗanda in an kira shi da shi yake amsawa, in an nemi buƙata kuma Allah yana biya. Shi sahabin caye, Allahumma ni as'aluka bi anna lakal hamda la ilaha illa anta wahdaka la sharika laka almannan ya badi as-samawati wal ard ya zal jalali wal ikram ya hayyu ya qayyum. To sai aka samu a wannan sunayen Allah wato sun zo na farko almannan, na biyu badi'us samawati wal ard, na uku zul jalali wal ikram, na huɗu alhayyu, na biyar alqayyum. Kaga kenan an samu a nan sunayen Allah guda biyar, amma biyu daga ciki sun maimaitu, don haka uku ne aka samu sababbi waɗanda suka zama an haɗa su sun zama guda takwas kenan. Ga almannan, ga badi'us samawati wal ardi, ga zul jalali wal ikram. In ka haɗa su da alwahidu, arrahman, arrahimu, alhayyu, alqayyumu sun zama guda takwas kenan. To sai wani sahabi shi ma kuma ya zo ya karanta wata addu'a, shi ma sai annabi ya ce ka kira Allah da sunansa wanda in an kira shi da shi yake amsawa, in an nemi buƙata yana biya. Shi kuma ce alam nas'aluka ya Allahu bi annaka alwahidul ahadus samadul lazi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. To sai annabi ya ce lalle ka kira Allah da sunan da an kira shi da shi yake amsawa, kuma an roƙi buƙata da shi yana biya, shine ismullahi azam. To kaga a nan shi kuma ya ambaci Allahu, ya faɗi alwahidul ahadus samadu. Kaga an zo da waɗannan sunaye, wato Allah, al-ahad, as-samad su ne sababbi. Alwahid dama akwai shi a cikin na baya. Da haka Allah, as-samadu, al-ahadu. Kaga in ka haɗa da waɗancan guda takwas an samu 11 kenan. Sai malamai suka ce sirrin sunayen Allah gaba ɗaya suna cikin waɗannan sunaye na Allah guda 11. Idan mutum ya iya tawassali da kamun ƙafa da take da kirari wa Allah da waɗannan sunaye guda 11, dukkan buƙatun da ya nema a wajen Allah, Allah zai biya masa. Kaga su ne Ar-Rahmanur Rahim, Al-Wahidul Ahad, As-Samadu, Allah, Al-Mannan, Zul Jalali wal Ikram, Al-Hayyu, Al-Qayyum, Badi'us Samawati wal Ard. Su ne 11 wanda kuma suka zo a waɗannan hadisai ingatattu guda huɗu, wanda iya kenan hadisan da aka samu wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce Allah yana da waɗannan sunaye, ko kuma mafi girman sunayen Allah yana tsakanin waɗannan. Kaga kenan ba a yanke a cikin 11 nan wanne ne ba. Saboda haka tunda wancan ya kira wasu sunayen, annabi ya ce su ne mai girma, wancan ma ya kira an ce mai girma, wancan Alhayyul Qayyum ne ya fito a addu'ar, annabi ya ce an kira Allah da suna mai girma. Wancan kuma Mannanu, Badi'u samawati wal ardi, Zul jalali wal ikram, Alhayyul Qayyum ta fito, an ce shi ma sunan Allah ne mai girma. A can Allahu, Alwahidu, Alahadu, As-Samad ya fito, an ce sunan Allah mai girma. Can kuma Alwahid, Arrahmanir Rahim ya fito, shi ma an ce sunan Allah mai girma. Kaga in kana son sai ka haɗa su gaba ɗaya, ka dinga tawassali da su, kana kiran Allah da su, kana bauta masa da ma'anarsu, kana kuma tawassali wajen neman buƙata ta duniya da lahira.
To Allah subhanahu wata'ala ya samu dace ya biya mana bukatun namu, amin. Masu sauraro, da amsar wannan tambayar muka zo ga ƙarshen shirin Tambaya Mabuɗin Ilimi na wannan lokacin, cike da addu'ar Allah subhanahu wata'ala ya samu riƙa yin aiki da abubuwan da muke saurara, amin. In Allah ya so a lokaci na gaba za ku ji mu ɗauke da wani sabon shirin, wanda kafin sannan a nan muke sallama da malam, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
A madadin sashen addinin musulunci na wannan gidan rediyo da ke kawo muku shirin, da kuma Alhaji Kabiru Sani Kwangila ya kasai, Allah ya saka masa da alkhairi da yake ɗaukar nauyin kawo muku, da dukkan masu taimakawa domin samun nasarar gabatar da shirin, Habib Ja'far Madobi ke cewa assalamu alaikum wa rahmatullah.
من